Rabuwa ce sanadi. Babi na 33. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ne an ce ka yi aure ka zauna ruwan ido. Ga 'yan mata na son ka. Ko jiyan nan wasu sun zo gaishe ni suka ce kai ogansu ne. Ni kam na san da biyu. Shirem ya ce, "Mami, su waye?" Ta ce, "Kai ni raba ni, idan za ka fito da mata ka yi, domin ka ga azumi ya kusa. Na fi so a ce da aurenka." Ɗan sosa ƙeya ya yi, "Mom, lokaci kawai nake jira, amma na samu yarinyar a nan Abuja take." Mami ta ce, "Allah ya sa dai, domin ni in ba kai magana ba sai dai ka ga amarya a ɗakinka." Dariya ya yi, sannan ya miƙe ya shige bedroom nasa. Tunani yake yaya ma za a ce wata ta zo, shi dai ya san ba Finat ba ce saboda tana da tarbiyya da kunya, amma yana tunanin ko Sadi ce. Ɗan tsaki ya saka, "This girl na da problem wallahi." Ƙarar message ne ya shigo, aka rubuta kamar haka: "Ka buɗe WhatsApp naka ka ga abin mamaki." Bai kawo komai ba ya buɗe. Message suka shishigo, can ya ci karo da wani pictures da ya razana shi. Bai gasgata ba sai da ya kuma ƙura ido. Tabbas ita ce, amma sam ya kasa gasgatawa. Take kansa ya fara ciwo. Nan ya tura ma Huzzi hoton, a ƙasa ya sa, "Huzzi na, meye wannan? Dama yaudara ta kike?" Bayan ya tura mata ya tashi yana kai kawo. Idonsa ya yi ja tare da dafa kai. Abincin da bai ci ba kenan. Dariya suke ƙyaƙyatawa da alama suna farin ciki domin wani fim suke kallo na comedy. Ƙarar message ɗin ne ya shigo kan wayarta, wanda alarm ɗin special ne ta sa wa Shirem nata. Da sauri ta buɗe, ta ga ya ce ta buɗe WhatsApp. Buɗewa ta yi na ɗan mintuna ya shigo. Ɗan baya ta yi ganin hoton, nan hankalinta ya tashi. Daka mata duka Huzzi ta yi. "Kin ga, kalli nan." Jin ba ta yi magana ba ya sa ta juyo ta ga tana hawaye. Huzzi ta ce, "Hazzi, kin ga me aka yi min kuwa?" Karɓar wayar ta yi, ta ga hoton Hazzi ne ita da wani saurayi wanda ma bata san shi ba, ya maƙalƙale ta. Hannunsa na cikin rigarta. Ja da baya ta yi, "Twinnie, please, ke ce kuwa?" Huzzi ta ce, "Na san kin trust ɗina, kin san ba ni bace wallahi, sharri ne." Ta fashe da kuka. Hazzi ta ce, "Ba mamaki sis, domin duniya ta ɓaci, tabbas za a iya abin da ya fi hakan, domin na san aikin Sadi ne. To wallahi ba za mu yarda ba, ai wannan ɓata suna ne." Sai huci take, ta karɓi wayar Husaina ta lalubo namba ɗin Sadi. Ƙirr ta ɗauka. Ƙirr ta ɗauka. Wani wawan tsawa Hazzi ta yi wa Sadi. "Ke hawainiyarki ta kiyayi ramar mu. Duk makircinki wallahi baki isa ba. Macuciya, mai farautar saurayi kawai." Dariya Sadi ta sa, "Ai na riga na gama da ku, domin Shirem ya bar ta kenan." Kafin Hazzi ta yi magana ta kashe. Daɓas ta zauna kan gadonta ta dafa bayan Huzzi. "Dama na san Sadi ce, to wallahi dole mu ɗau mataki." Huzzi ta share hawaye. "Ni na rasa ma ta yaya na ga hotona, sai dai kayan ne, kin san ba mu da irinsa. Amma mayafin jikinki kin san ina da ita. Kuma ga face ɗina ni ce." Nan ta kuma fashewa da kuka. Ta kirawo Shirem ya ɗauka. Huzzi ta fashe da kuka. Har ransa yana jin kukan, amma baƙin ciki ya hana ya ce komai. "Wallahi ba ni bace, sharri ne. Yanzu Sadi ta gayan confusing. Ga face nata ɓaro-ɓaro." Duk da a waya yake ya san tabbas za a iya haɗawa, amma baƙin ciki da kishi yake in ya ga hannun gardin a rigarta sai ya ji haushi, sai ya ga kamar Huzzi ce. Duk da ya santa da tarbiyya bai ce komi ba ya kashe. Kuka ta sa, "Shikenan ta gama da ni, ta cuce ni. Haba." Hazzi ta ce, "Barta, idan ta san wata ai bata san wata ba. Wallahi sai mun nuna mata ita ƙaramar 'yar bariki ce." Haka dai suka yi ta fesa maganganunsu inda hankalin Huzzi ya tashi. Wajen ƙarfe 8 Huzzi na zaune kowa na hira. Ita kam ta ƙura wa TV ido kawai. Wayarta ta yi ƙara. Ganin Sadi ce ya sa ta yi saman bene ta ɗauka a fusace. "Ke mara kunyar ƙarya, kar ki sake kira na." Sadi ta fashe da dariya. "Ai kaɗan kika gani, ba dai za ki yi takara da ni ba? Ke kilin ɗin kwanan nan ne ma, balle ni da a cikinsa na tashi. To wallahi akan Shirem sai dai komai ya faru. Kuma ki sani Sai na watsa hotunan nan a media kowa yayi tir da ke. Huzzi da ƙirjinta ya hau rawa. Idan baki fasa ba, ba kya ƙaunar Allah da Annabi. Ga fili ga mai doki. Ƙit ta kashe wayar ta fashe da kuka. Daidai lokacin Hazzi ta hawo ta tsaya. Huzzi ta ce, ki ji wai za ta watsa a media. Hazzi ta dafa ƙirji, tab, wallahi da kuwa ta jangwalo wa kanta. Nan suka shige ɗaki sun fi awa suna maida zance. Mom ce ta shigo ta tarar Huzzi na kuka ta ce, meye? Nan suka kalli juna da Hazzi ta ce, ba komi Mom, idona ke ciwo. Ta ce, kuma shine kike kuka? A'a Mommy, hawaye ne. Juyowa ta yi za ta fita. Sai gobe da safe ku je a duba ki. To Mommy. Shirem kuwa kishi ke ɗibarsa kamar ya kurma ihu. Tabbas zuciyarsa ya san ba Huzzi ba ce, amma jikinsa ya kasa aminta, domin da ya gano hannun gardin nan sai ya ji wawan haushi. Duk da ya san ba ita bace, wayarsa ya ɗauka. Bayan kwana 2 duk abu ya jagule, domin Shirem ko Huzzi ta buga mai bai ɗauka, ita ma sai ta share, amma zuciyarsu na manne basa daina tunanin juna. Tana cikin bacci ƙarar shigar message ya shigo. Ta ɗauka ta duba. Shirem ne ke shaida mata anjima zai shigo. Bai ji mai zata ce ba ya kashe, amma ya matsi ya ji voice nata. Ƙarfe 5 Shirem ya cinno hancin motarsa cikin gate ɗin. Ganin wani saurayi yayi a ɗan nesa da gate ɗin. Gidan ya basar, da sauri saurayin ya zo yana ƙoƙarin yi mai magana. Ganin hakan ya tsaya ya ce, wa kake nema ne? Ya ce, na zo wurin Husaina ne. Meye alaƙar ku? Juyowa ya yi, girlfriend nawa ce. Shirem ya yi mamaki ya kama shi, bai sake magana ba. Ya bi ƙaramin gate ya shiga inda suka saba zama, kamar mintuna sai ga ta nan ta fito. Ya ƙura mata ido, santa da kishi ya kuma kama shi. Kanta a ƙasa ta zauna saboda kunya, da ƙyar take magana. Ya ce, Huzzi, na san ba ke bace, amma zuciyana ta kasa haƙuri. Wallahi wani kishi nake. Ɗagowa tayi ta kalle shi. I'm so sorry dear. Na san wannan wawuyar yarinyar ce, amma kar ki damu, ina sane da ita. Duk ta gama shirmenta zan yi maganinta. Nan da nan suka manta batun suka hau hirarsu mai daɗi. Hayaniya suka ji mai gadi da wani na yi. Huzzi ta ɗaga kai, ganin kamar kokawa ya sa ta kira mai gadi. Ya taho ta ce, meye? Ya ce, ‘'yar daɗi, ai wani ne ya zo wajenki, wai ni kuma ba a ban list da shi ba. Ɗan shiru ta yi ta ce, ka kore shi, saboda ban san shi ba. Shirem ya ce, no, bar shi ya zo, don tun ɗazu na gan. Sa gudu mai gadi ya yi ya koma ya ce ya shigo. Gyara riga yayi ya shiga farfajiyar gate ɗin. Gano su da yayi ya sa ya ɗan murmusa. Ya fito da wata wayarsa ya kira wayar Huzzi. Nan ta fara ringing. Ta fara ring. 10 times yana kira tana kashewa, don bata ɗaukan number da bata sani ba. Shirem ne ya kalle ta, "Finest, ki ɗaga mana." Nan ta ɗaga, waye? Ya ce, juyo ki ganni, ina kallon ki. Jikinta na rawa ta juya tare da kashe wayar. Shirem ya jingina da kujera bai ce ƙala ba. Ganin hakan saurayin ya ƙaraso ya ce, a'a sweetheart, tun a school nake kiran ki kin share. Haba, ko dan kin yi sabo shine zaki watsar da ni? Huzzi ta miƙe tsaye, ni? Ta ina na san ka? Please, please, ka fitar mana a gida. Murmushi yayi, Husaina kenan. Ba kyau yaudara, dan kin samu wancan haɗaɗɗen, to ni ma ai ba baya ba. Duk tsiya dai mun yi love sosai. Don haka ga pictures da muka ɗauka, duk da kin ce ba kya so. Ɗan gulma, nan ya fito da su ya watsa akan tebul ya kalle ta. Beauty, sai mun yi waya ko? Ya juya ya tafi. Hannu ta sa a ka. Wallahi ni ban san shi ba. Sharri sharri ne. Ɗaya bayan ɗaya yake kallon hoton kala-kala. Wasu rungume da shi, wasu suna kallon juna. Shirem kuwa a fusace ya miƙe ya watsa mata pics ɗin. Za ta yi magana ya dakatar da ita. Bana son any word da zaki fito daga bakinki, saboda komai na gani da idona. Juyawa yayi ya fita ransa a daƙule. Da gudu ta shige gida ta haye bene tana kuka. Lokacin Hazzi na aiki kan laptop, ta faɗa gadon tana kuka. Hazzi ta ce, meye? Nan ta nuna mata hotunan, sannan ta kwashe duk yanda aka yi ta gaya mata. Huzzi ta fara huci. Lallai Sadi kin yi kuskure. Dafa Huzzi ta yi ta ce, ki yi haƙuri, gobe zan san yadda zan yi. Domin rana ta yi yau.
Ƙaramin zazzaɓi ne ya rufe Huzzy, wannan kenan. Washe gari ƙarfe 12 na safe Hazzi ta miƙe tsaye ta ce, "Zo mu je sis, na san inda zan kai a tabbatar min da hakan." Huzzy cewa ta yi ba za ta ba. Nan Hazzi ta ce wa mom za ta karɓo book nata. Take ta zari motar ta wani haɗaɗɗen studio ta je. Tana shiga suka gaisa da wanda ke bakin wajen. Nan ta zauna ta tambaye shi yanda ake haɗa pictures idan a rabe suke. Misali mace da namiji, da yake sun saba dama da shi. Nan ta bayar da aikin, ya ɗauko wata kwamfuta yana nuna mata sample. Har da za ta nuna mishi pics ɗin, sai kuma ta fasa don ba ta so a ga face na 'yar uwarta. Hotuna ne birjik na mata da maza sun yi kyau a gabanta yayi editing, ya cire kan wani ya sa akan wani saurayin. Sai ka ce shi ne. Haka ya nuna mata, kallonta yayi. "Kin gane yanzu?" Ta ce, "Eh." Nan ta ɗan zauna sai ta ce, "Ni kam ba ni na ga pics ɗin, na ga style masu kyau." Miƙa mata laptop ɗin yayi ta dinga gani. Zaro ido ta yi ganin saurayin da aka haɗa pics nasu da Huzzy, kuma ga budurwar a gefe wadda aka cire kanta aka sa wa Huzzy. Hannunsa cikin rigarta, wani wawan nishi ta saka ta yi murmushi. Alhamdulillah. Nuna ma Salihu ta yi, ta ce ya tura mata pics ɗin a waya. Hakan kuwa ya tura mata, ta bashi 1K ta tafi tana murna. Da gudu ta shiga ɗakin su Huzzy na zaune tana aikin dube-duben waya. Sai leƙa group take tana dubawa. Allah ya sa kar ta ga hotunan nan, domin ta san halin Sadi, za ta iya watsawa. Hamdala ta yi ta kashe data. Ƙululun baƙin ciki ne ya kama ta, don tun da jiya Shirem ya zo da abin da ya faru, ta kasa sukuni, ta rasa wane mataki za ta ɗauka. Ji take kamar ta ce ta fasa auren Shirem ɗin. Kuma da mamakin inda saurayin ya santa. Dafa ta ta yi ta ɗago kai. "Tun ɗazu na ga kina tunani, ai ki sani komai ya zo end. Na samo bakin zaren." Ta zaro wayarta ta lalubo gallery. "Kalli nan." Da sauri ta karɓa ta ce, "Ke kuwa ya aka kika gano?" Hazzi ta ce, "Haba, yanda take da dalili haka mu ma. Zuwa ta yi aka yi editing aka cire kan wannan ledin aka saka naki. Ai duk ya nuna min, ke ba kya ce an yi wani abu ba. Amma Allah ya isa, wallahi ban yafe wa Sadi ba." Nan ta fashe da kuka. Gashi Shiram yana fushi tun abin da ya faru jiya. Ai wallahi sai Allah ya saka min. Ni ban san taya ma aka yi saurayin jiya har da namba ɗina ya kira fa. Hassi ta ce, "Ke dai yanzu kawai mu san yadda za a yi na nuna wa Shiram ya tabbatar da gaskiya. Bayan hakan za mu gano waye, wallahi ba za mu yarda ba. Kuma dole ta haƙura da Shirem." Huzzi ta ce, "Ƙyale shi tunda har ya yarda. Ni na haƙura na bar mata shi, ba zan iya jidalin nan ba." Hazzi ta ce, "Ki yi haƙuri, kin san fa makirci dole ya ji ba daɗi. Amma batun wai ki bar mata shi bata taso ba, sai dai in shine ya ce ya fasa." Nan ta miƙe, "Bari na je na yi wanka don na ɗauko rana da yawa. Duk da a mota nake, amma ina ɗan jin zafi." Tsundumawa kogin tunani Huzzi ta yi, wanda bata san bacci ya kwashe ta ba, tare da mafarkin abin santa. Washe gari ƙarfe 10 sai ga Sadi ta zo ofis ɗin Shirem. Yana zaune yana rubuce-rubuce. Tura ƙofar ta yi ta shiga tana karairaya sai ka ce tarwaɗa. Kujera ta ja ta zauna, bai ɗago ido ba. Ta daɗe a zaune sannan ta ce, "Shirem, ka ga abin da nake faɗa ko? Ka so mai son ka. Don Huzzi ba son ka take ba. Domin da idona a school nake ganin ta da wannan saurayin." Nan ta zaro pics ta aje a gabansa. "Saurayinta ne sosai kuwa, kowa ya sani. Don haka ni Sadi ni ce mai son ka. Ka yi tunani, idan ka yi accept you can call me." Da sauri ta miƙe, har ta je ƙofa ya ce, "Wait." Nan ta tsaya ya ce, "Zo ki ɗauke haukan nan naki, kuma ki saurari punishment ɗina. Sannan na ce miki bana yin ki. Please ki je gun masu son ki su aure ki mana. Domin duk wani makircin ki sai dai ki gama. Amma mutuka raba ni da finest, kin gane?" Murmushi ta yi ta fita. Amma a ƙasan ranta kamar ta kwanta ƙasa ta yi birgima haka take ji. Sumi na haɗa wasu kayanta Sadi ta zube a gado. "Sumi, na yi na yi, ba irin abin da ban ba Handsome ya kasa ganewa. Ya nace wa waccan yarinyar. Da me Allah ya rage ni har da zai riƙa yi min hakan?"
Nan ta fashe da kuka. Sumi ta taɓa baki.